بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أنه لا إله إلا هو وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، والصلاة والسلام عليه وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم أيها الإخوة. A yau ma kamar kullum mun sami irin wannan dama ta cewa wani abu na abin da kuɗi ba ta kunsa. Allah ya sanya abubuwan da ake kararantar da mu su amfane mu duniya da lahira. A kaɗan daga cikin abin da kuɗi ba ta kunsa shine ainihin ansa kiran Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallam, wanda in mutum ya samu kansa a wannan matsayi, falillahi alhamd. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Ku ansa kiran Allah da manzonsa in suka kira ku zuwa ga abin da zai rayar da ku. Kaga kenan duk wani abu wanda ba wannan ba, ba rayuwa ba ce. Ko da mutum ya ga yana tafiya, yana cin abinci, yana magana, a'a, ba rayuwa ba ce. Ku zo ga abin da zai rayar da ku. Saboda haka ainihin rayuwa ta jin daɗi kenan, wacce take tun daga nan duniya, ba hauma hauma, ba ɗirkaniya, ba rashin ainihin abin nan inda mutum zai sa kanshi, wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana gaya mana: wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Wanda duk ya kawar da kai daga barin bina, daga barin tunani, daga barin da'a a gare ni, yana bin son zuciyarsa, Allah ya ce sai mu sa mishi rayuwa a duniya mai kunci. Ko kuna ganin shi cikin yalwa, kuna ganin shi cikin wadata, kuna ganin shi ainihin mai jin daɗi, amma bai jin daɗi. Allah ya riga ya takura shi. Don me? Saboda ainihin ya saki Allah ya kama wani abu. Don haka Allah sai ya kuntata mishi tun daga nan duniya. A lahira kuma Allah ya tayar da shi makaho. Allah ya sauke. Don haka mutane za su tashi da alamomi a ranar tashin alkiyama. In ka ga mutum makaho yana fangan-fangan, ya rasa inda za shi fi dama, ka ɗauka a nan duniya bai damu da al'amarin Allah ba, ya juya baya zuwa ga kiran Allah, son zuciyarsa yake bi, shi yasa Allah ya mishi wannan ainihin tayarwa ta haka. Allah ya sauke. Allah ya ce ku ansa kiransa zuwa ga abin da zai rayar da ku. Wa alamu, ku sani, anna Allah, shi Ubangiji, ya hulu bainal mar'i wa qalbi, yana shiga tsakanin zuciyar mutum da shi kansa. In ka samu kanka kana mumini, sai ka ta gode wa Allah, ka yi ƙoƙari kuma ka riƙe don ka gama lafiya haka. Allah ya samu cika da imani. In kuma baka samu kanka a haka ba, to dama Allah ya yi ka dan wuta. Allah ya sauke. Domin Allah ya faɗa waɗansu mutane dama rabon wuta ne, haka Allah ya yi su don wuta ta ci su, don wuta ta kona su. Allah ya yi alkawarin haka. Wani duk yadda ka kai da shi ba zai shirye ba. Allah ya shiryar da mu, Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya kuma ya ba mu ikon guje mata. Saboda haka ainihin in mutum ya zamo mai ansa kiran Allah, to sai Ubangiji ya sa mishi natsuwa. Huwa allazi anzala sakinata fi qulubil mu'minin. Allah shine yake sanya ainihin nutsuwa a cikin zukatan mu'minai. Zaka ga mutum ko bai da kwabo bai damuwa, ba ka iya gane ma ba da shi. Don me? Saboda ya san Allah ne zai bashi. Allah sai ya sa mishi natsuwa cikin rayuwarsa. Duk abin da zai yi cikin natsuwa, duk abin da zai yi babu ainihin wani tangarɗa, duk abin da zai yi babu ainihin rashin tunani a ciki. Don me? Saboda yana bin Allah, yana da'a ga Allah, yana bautawa Allah. Abin da Allah yake so shi yake so, abin da Allah baya so shi kuma baya so. Don haka kenan kaga ainihin nutsuwa ta shige shi. Allah ya sa mu ainihin a cikin waɗannan alladina amanu wa amilu salihat, masu aiki kuma aikin na ƙwarai wanda ya dace da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Domin aiki kuma ba kai kai yadda kake so ba, sai kai yadda Allah yake so, shine ainihin aiki na ƙwarai. Ko da kai a gane ka kana ganin aiki na ƙwarai ne, in ba na ƙwarai ba ne a wurin Allah, Allah ba zai karɓa ba. Don haka na ƙwarai a wurin Allah shine wanda ya umarni da shi. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu ikon ainihin kyautatawa. Don haka ainihin abin da zai rayar da mu shine wannan, shine kuma Allah ya aiko Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi don ya karantar da mu, ya nuna mana ainihin wannan hanya, mu bi ta, mu tsira tare, mu gudu tare, mu tashi tare. Don haka ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kullum muna kawo wannan misali cewa ba helima ba ne. An san helima a Hausa? Shugaban ma'aikata, headman, wanda yake ainihin zai ce ku je ku yi, shi yana gefe a inuwa. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da zai yi, abin da zai gaya muku shi zai fara yi. Khudhu anni manasikakum, ku riƙa a wuri na yadda ake ibada. Sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi.
Sallah kamar yadda kuka ganna sallah, ba ainihin ku yi sallah irin yadda kuka ga dama ba za ku yi ba. A'a, ni ne farkon mai yi, wa ana awwalul muslimin, ni ne farkon masu miƙa wuya ga Allah, abin da Allah ya ce a yi ni ne farkon wanda zan yi. Domin in bai yi ba Allah zai kama shi da laifi. Don me? Saboda shi ma bawa ne na Allah. Saboda ainihin shi ne farko. Ubangiji in zai yi kira yakan ja kunnen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko ainihin a fara in harkar mata ce a fara daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, don su gane cewa an tauna ainihin tsakuwa don aya ta ji tsoro. Ai an faro tun daga sama ne, Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce mishi in kai kaza za a yi ma kaza, ballantana wani. Don haka kenan ka gane cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam kiran da yake yi ba ya tsaya ga ainihin mutane ne kawai ba, shi babu shi a ciki, a'a, da shi za a yi, shi ne ma farkon mai yadda ma aka ga yana yi haka za a yi, shi ne dacewa. Allah ya samu dace. Don haka ainihin malamin ya ci gaba da bayani, ya ce akwai wani abu a jiki, shine farkon abin da Allah ya halitta mafi daraja shine mutum. Sannan kuma akwai wata tsoka a jikin mutum ne, ita ce mafi daraja, ita ce zuciya. Don haka ainihin in zuciya ta yi kyau, jiki ya yi kyau. In zuciya ta lalace, jiki ya lalace. Ko da yana sa riga, ko da yana shafa mai, ko da yana kyalli, wannan ainihin a wurin Allah ba komai ba ne. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum. Allah bai duban sura, Allah bai duban ainihin yanayi, Allah yana duban zuciya ne. Don haka ainihin in ta gyaru, komai ya gyaru. Allah ba mu ikon ainihin abin da kyautatawa. Kuma Ubangiji yana nuna mana cewa gare shi za a tayar da mu. Don haka kenan ka yi yadda ya ce ka yi, ba kuma wanda zai kuɓuta daga ainihin mutuwan nan. Ko akwai? Babu. Duk tsawon ran mutum zai mutu. Kenan ashe in dai har za ka koma zuwa ga ainihin Ubangiji, to babban abin da yake mafi tunani, mafi alheri a gare ka shine ka yi abin da ya ce ka yi. Don ba maguda, wanda duk aka aike da rai dole zai mutu. Kullu nafsin za'iqatul maut. Kowane rai zai mutu. Kullu man alaiha fanin. Duk wanda yake a kanta bayan ƙasa zai tafi. Don haka Allah ne baya mutuwa, kuma shi za a je a taras. Kuma duk abin da mutum ya yana nan a ƙididdige wallahi, komin ƙanƙantarsa, komin girmansa, ko a dare ko a rana, ko a duhu ko a sarari, ko a rami ko a fili, Allah yana gani. Babu abin da zai kubuce. Allah zai tayar da mutane ya ba su labarin abubuwan da suka yi. Don haka kenan Allah ba abin wasa ba ne, Allah ba abokin wasan mu ba ne. Allah tsoronsa ake ji. Tsoron Allah kuma ba irin tsoron kura ba, in ka ga ka ja da baya, a'a, shi duk halin da ka samu kanka tsoronsa za ka ji. Ittaqillaha haythu ma kunt. Duk inda ka samu kanka ka ji tsoron Allah. In lam takun tarahu fa innahu yaraka. In baka ganin Allah, Allah yana ganin ka. Don haka kenan babu abin da yake boya. A ɓoye a yi wa Allah laifi, gara ma a yi a bayyane. Allah ya sauwaƙe. Allah ya ba mu ikon gyara abubuwan da suka lalace. Don haka ainihin malamin ya ci gaba da bayani, yana nuna mana ainihin ansa kiran nan shine fa kuɓuta. Ansa kiran nan na Allah, an gane, ba kawai na an ba wane, a'a, ka yi abin da ya ce ka yi shine ka ansa kiran shi. Ka yi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi, ka ansa kiran shi. Don haka ku ansa kiran Allah, ku ansa kiran manzo zuwa ga abin da zai rayar da ku. An gane? Kenan jikin wannan rai da muke gani shirme ne in babu da'a, in babu ainihin bin Allah a cikin shi. Don haka ainihin rayuwar ita ce bin Allah. Ka bi Allah ka zauna lafiya. Ka saki Allah, ainihin abin nan hayaniya da rashin kwanciyar hankali ta samu mutum. An gane ko? Malamin ya ci gaba da bayani, ya ce da yawa daga cikin ainihin mutane babu abin da ya dame su dai sai dai su cika cikin su kawai, ko kuma ainihin su cika ajihunansu da ainihin abubuwa wanda yake na rayuwa, dukiya shine kawai abin da ya dami mutane. Wanda yake kuma a ƙashin gaskiya wannan ba shine ainihin rayuwar ba, ba kuma shine ainihin dacewan ba, ba kuma shine nutsuwa ba. Don haka in ka rayu, in kana son rayuwa mai kyau, to ka bi Allah. Allah ya ce wanda ya man amila minkum min dhakarin aw untha, duk wanda ya aiki daga cikin ku amalan salihan min dhakarin aw untha daga cikin ku, falanuhyiyannahu hayatan tayyibatan, ko wala najziyannahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Za mu raya shi rayuwa wacce take ta jin daɗi. An gane? Rayuwa ta jin daɗi shine kwanciyar hankali. Allah sai ya aje ka inda ake bauta mishi, ba za ka taɓa ganin ana saba mishi ba, balle ranka ya ɓaci, hawan jini ya kama ka. Sai ya sanya maka nutsuwa, duk abubuwan da za ka yi kawai salin alin, lafiya lau. Kuma ba sai ake yi ba, sayan da ake yi shine ibada. An gane? Dan Allah ya sayi rayukan mu'minai, ya sayi dukiyoyinsu da me? Saboda ainihin wannan ibada da suke yi, bautar Allah da ake yi ita ce ainihin rayuwar. Don haka wanda ya yi aiki, aiki na ƙwarai.
Allah ya ce za mu rayar da shi rayuwa ta jin daɗi, kuma mu saka mishi fiye da abin da ya yi. Ka ji hikima irin ta Allah. In kai ɗaya baka 10 ƙaranci, in ya ga dama ya baka 700, in ya ga dama ya ninninka maka akan 700, shi kaɗai ya sa abin da zai wanda zai baka. Don haka kai dai abin da za ka yi, ka nemi shiri tsakaninka da Ubangijinka. An fahimta ko? Allah ya fi ƙarfin kowa. Shiri ake nema da shi, kuma shirin da ake nema da shi shine ainihin bautar Allah. Allah ya ba mu ikon kamantawa, Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duk abin da zai zama fitina.